Tun bayan Yaƙin Duniya na Biyu da aka harba bam a Hiroshima da Nagasaki, ba a sake amfani da makamin nukiliya ba. Makamin nukiliya shine makami mafi haɗari a duniya. Bam ɗin nukiliya guda ɗaya yana iya kashe dubban mutane a cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka ne ake kiran shi da makamin ƙare dangi. Amurka, Rasha, China, Birtaniya, Faransa, India, Pakistan, Koriya ta Arewa da Isra'ila ne su kaɗai ne suke da waɗannan makaman. Najeriya ba ta cikin jerin ƙasashen da ke da amfani da wannan makaman nukiliya ɗin. A harin da Amurka ta kai wa Iran, ta yi amfani da makaman zamani masu ƙarfi da kuma tsada. Ga jerin waɗanda ta yi amfani da su. Na farko akwai B-2 Spirit Stealth Bomber. Wannan shine jirgin yaƙi mafi tsada da aka taɓa ƙirƙira a duniya gabaki ɗaya. Farashinsa ya haura dala biliyan 2, a kuɗin Najeriya kuwa ya kai tiriliyan 3. Ana ƙera shi ne da fasahar ɓoye kai, ba a iya ganinsa ta reda ko kyamara. Saboda ƙarancin sauti, zafi da signal ɗin lantarki. Yana iya ɗaukar bama-bamai masu matuƙar girma, sannan ya shiga yaƙi ba tare da an gano shi ba. A na biyu kuma akwai GBU 57, wato Bunker Buster. Wannan bam ne da aka ƙera shi domin fasa cibiyoyi da ke ƙarƙashin ƙasa, kamar wuraren da ake ƙera makaman nukiliya. Yana da nauyin tan 13, kuma yana iya shiga mita 60 cikin ƙasa kafin ya fashe. Farashin kowanne ya kai tsakanin dala miliyan 3 zuwa 5. B2 Spirit ne kaɗai yake iya ɗaukan wannan bam ɗin saboda tsabagen nauyinsa da girmansa, wato wanda na fara muku magana a farko kenan. Sai kuma Tomahawk Cruise Missiles. Wannan makami ne da ake harbawa daga jirgin ruwa ko jirgin da ke ƙarƙashin ruwa. Yana iya tafiya kilomita 1600 yana bin hanya kamar jirgin ƙasa. Ana shirya shi ne ta na'urorin zamani, wato GPS, sannan ana iya canza hanyar tafiyarsa yayin da zai je wani wuri, ya canza ya koma wani wurin. Farashin kowanne ya kai kusan dala miliyan 1.5. Waɗannan makamai suna da matuƙar tsada. To shin kuna ganin Najeriya za ta iya mallakan irinsu kuwa?